Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 18. Dada cikin tashin hankali ta zuba kabbara tana kiciniyar tashi daga gefen Lado tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, ku taimake ni, zai saka mini hannu a ƙirjin aljanu." Lado da yake ganin ƙarfi da yaji awakin na turmusa kai cikin ƙirjinsa, ya sake warto ɗaya hannun na Dada yana dannewa. Aiko dai Dada sai ta fashe ta kuka a hankali ta sake cewa, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mamman, ku taimaki tsufa da tsohuwar baiwar Allah. Dan Allah ku agaza mini, kada Lado ya sa ni ma su mayar da ni mata maza." Dada na kuka ta ci gaba da biya ayatul kursiyu. Lokaci ɗaya Lado ya nemi awaki da bunsurin ya rasa. Yarab Lado ya faɗi gefe yana sauke ajiyar zuciya. Dadi ya miƙe yana kaɗa riga cike da takaici ya fita shigo da Malam Mai Bakara. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Malam Mai Bakara na shiga ya shiga gaisawa da su Baba Mustapha. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Dada, sannan ya mayar da kallonsa wurin Lado da ke sonke kai ƙasa. Ƙura Lado ido yayi yana mamakin surarsa. Duk da kallo ɗaya ya masa, ya fahimci akwai shafar juna a jikinsa. Dadi ne ya kora wa malam jawabi sannan ya fita ya ɗauro alwala ya sa aka hura garwashi. Wala magunguna ya fara fito da su dangin sabata sauda. Sai da ya turara ɗakin sannan ya fara biya karatun Alkur'ani. A hankali Lado ya fara wata iriyar karkarwa, idanunsa na niyyar kakkafewa. "Assalamu alaikum, Malam Mai Bakara, ni sunana Malam Harisu." Wata murya ta furta ta bakin Lado. Malam ya amsa sannan aka sake cewa, "Malam, ka fita wannan yaƙin don girman Allah, saboda alƙawari na ɗaukar mai shanu zan kare zuriyarsa akan kiwace-kiwacen da za su gudanar. Idan har ka ga ban tsoma kaina a ciki ba, to faɗan nasu sai ya kasance na cikin gida ne, kamar irin abin da ya faru tsakanin Uwa Garke da Isuhu." Malam Mai Bakara ya jinjina kai sannan ce, "A wani dalili ne kai ko ka ɗauki wannan alƙawarin?" "Saboda na kasance amini a wurin kakan uwa ne, wato mai shanu. Mun taɓa haɗuwa a cikin wani baƙin daji da rana tsaka a lokacin yana kiwon shanunsa. Ya mini wani taimako da na ji daɗinsa, wanda sila haka ne ya sa na ɗaukar masa alƙawarin duk rintsi zan kare zuri'arsa ta fannin kiwace-kiwacensu. Ko a lokacin da aka taɓa kai musu farmaki, ba na ƙasar ne, ina can yankin ƙasar Indiya. Bayan na dawo kuma ɗaya bayan ɗaya sai da na ɗauki mataki a kansu. Ko shi ban taɓa sanarwa ba sai yau da dalilin faɗar ya kama." Malam Mai Bakar ya jinjina kai ce, "Amma kai musulmi ne?" Ta bakin Lado aka amsa, "Ni cikakken musulmi ne gaba da baya." "To amma tun da kai musulmi ne, me yasa zaka cutar da waɗannan bayan Allah? Musulman ƙwarai ai ba a san shi da haka ba. Kamata ya su da suka aikata ba daidai ba, in ma su nemi yafiyar mai awakin ko kuma Ubangiji ya musu sakayya." Malam Mai Bakar ya jima yana masa nasiha sannan aljani Harisu ya furta, "Tabbas kalamanka sun yi tasiri a kaina, kuma na ji duk wa'azin da kai mini. Insha Allah ba zan sake aikata haka ba. Amma wallahi da ka bar ni da su, wallahi da sai dai su ƙara rayuwarsu a haka." Malam Mai Bakar ya yi murmushi ya ce, "A'a dattijo Harisu, ba za fa a yi haka ba. Idan ka bar Lawan a haka, wace macen ce za ta aure shi? Kaga ai an cuci samartaka." Duk da a lokacin mutanen ɗaki na cikin alhini sai da suka murmusa. Dada ta ka sake sannan ta ce, "Wai Malam Harisu dai da na sani a shekarun baya mai zuwa wurin malam?" Malam Harisu ya ce, "Ni ne dai Fillo, ashe baki manta ba." Dada ta zaro ido waje ta ce, "Yanzu saboda Allah, dama Harisu duk nono da man shanun da ka dinga kawo mini abincin aljanu nake sha ban sani ba?" Malam Harisu ya dariya ce, "Fillo, ai ba za ki iya cin abincin mu ba. Nono da man shanu kuma sayan su nake idan zan kawo mai gidanki ziyara na kawo masa." Dada ta jim tana nazari sannan ta ce, "Kuma malam ya san kai ba mutum ba ne kafin ya rasu?" Malam Harisu ya ce, "Tabbas na sanar da shi, kuma har ziyara na taɓa kai shi cikin dangina. Kuma ni na ce masa kada ya sanar da ke asalin wane ne ni, domin a halitta da ɗan adam mata akwai ku da tsoro." Dada ta shiru tana nazartar irin zaman mutuncin da suka yi da Malam Harisu. Wani sabon tsoro ya shige ta, domin haka sai ta ja baki ta shiru. Dadi ya sauke ajiyar zuciya zai magana suka ji sallamar Jafar, kafaɗarsa ɗauke da jaka. Da mamaki duka suka dube shi. Dada ta saurin faɗin, "Wa nake gani kamar Jafaru?" Jafar ya yi murmushin gefen baki. Dadi cikin mamaki ya ce, "Jafar, lafiya zuwa babu waya?" Jafar sai da ya sauke jakarsa ya zauna sannan ya ce, "Wallahi wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni, Daɗi." Uwani sai da ta yi bacci ta ƙoshi sannan ta tashi ta sake faɗa ban ɗaki ta watsa ruwa. Oke cikin ta ya shiga yi saboda yunwa, don haka ta saka wata doguwar rigar atamfarta Ta ɗauko ƙaramin hijabinta ta ɗora ta fito falo. Jugun jugun ta ga su Shukura sun yi gaba ɗaya suna zaune a falon. Kowannen suka dube shi fuska ɗauke da damuwa. Washe baki Uwani ta ce, "Anti Shukura, wallahi ina shiga ɗaki daga kwanciya bacci ya ɗauke ni." Shukura a ranta ta furta, "Lalle yarinya na kire na mana hankali." Amma a fili sai ta saki murmushin yaƙi ta ce, "Ai da baby zai taso ki na ce ya ƙyale ki, jiya kin sha aiki, dole ki huta." A zabure Salim ya katse Shukura, "A gidan uban wa zan tashe ta?" Dariya ta so ƙwace Uwani, sai ta basar ta mayar da kallonta wurin Saminu da goshinsa ya wani malolo ta ce, "Ya Salim, dama wannan mutumin bai tafi ba? Ba aljanu ki sun haɗiye makullin ba?" Saminu ya faɗa a ransa. Uwani ta ɗago makullin kamar ta san abin da yake ransa ta ce, "Ni wannan ko kiɗin ƙofa ne. Ina cikin bacci kawai ma na ji an danƙa mini shi a hannuna." Da sauri Saminu ya karɓi makullin, baki na rawa ya ce, "Yauwa, bari na je, dama fa yanzu nake shirin tafiya." Saminu na buɗe ƙofa Salim ya carab zai bi shi, da sauri Shukura ta riƙo rigarsa ta ce, "Ina za ka tafi ka bar ni?" Salim ya ce, "Ofis zan tafi, baby." Shukura ta janyo shi baya ta ce, "Salim, dama kana zuwa ofis baka yi wanka ba?" Uwani a zuciyarta ta ce, yanzu wuya ta sa ba za a kira shi da bebin ba ne. Salim ya fara kiciniyar kwacewa don tun da ya samu hanyar fita babu yadda za a yi zauna a cikin bala'i. Shukura ta sake fusgo shi, ganin Saminu zai tsere masa yasa Salim ya riƙo rigarsa yana faɗin, "Abokina, don Allah kada ka tafi ka bar ni." Saminu ya juya ya doke hannun Salim ya shiga kiciniyar ƙwace kansa ya ce, "A'a Salim, wannan lamarin naku family issue ne. Daga yau kada ka sake kira na akan matsalarka." Lokaci ɗaya Saminu ya shiga fusgewa, Salim na riƙe da shi. Shi kuma Shukura ta ƙwaƙume rigarsa. Uwani ta saka hannuwa biyu ta toshe kunnuwanta ta ƙwalla ƙara tana cewa, "Kai!" A zabure gaba ɗaya suka fita a guje cikin tashin hankali. Ali mai gadi na zaune yana jin rediyo ya ga Saminu ya fito a guje yana faɗin, "Wayyo Allah, jama'a ku taimaka, aljanu za su ƙara illata ni." Jin takun Shukura bayan Salim ya ƙara faɗar masa da gaba, a zabure shi ma Salim ya zuba ihu yana faɗin, "Gali! Wayyo Gali, ga ka mini ɗauki, wallahi aljanu ne suka sauke danginsu a ciki." Gali miƙewa ya tsaye ganin mutanen gidan gaba ɗaya sun fito suna ihu, ya sa ya banka ƙofar ɗakinsa a kuce ya dana sakata. Aiko nan take suka shiga ‘'yar tsere. Uwani ta dinga bin su tana kiran sunansu. Duk wanda ya ji an ambaci sunansa sai ya sake manna a guje. Ita kuma Uwani ba ta yi ihu don ta tsorata su ba, ta yi ihu ne domin ta ce musu dambarwar da suke ta yi yawa, ba girman su ba ne. Su kuma a nasu ganin sun tsammaci ko mutanen jikin Uwani ne suka sake dawowa suke kiran sunayensu. Uwani kan motar Saminu ta hau ta zauna don yunwa ta fara cinta. Ganin haka yasa Saminu ya fakaice ta ya zara sakatar gidan ya fita a guje. Salim da Shukura na ganin haka su ma suka fice, Shukura daga ita sai hijabin sallah har ƙasa. Ta ciki kuwa wata ƴar fegegiyar rigar bacci ce a jikinta. Uwani na zaune ta hango Gali na hangenta ta windo, ta saro masa idanu tana wani ƙambare hannu. Da sauri ya sauke labule cikin tashin hankali. Miƙewa Uwani ta koma cikin gida. Ta buɗe firij ta ɗauko kaza duk ta yi ƙanƙara. Kayan miya ta ɗan jajjaga, ta tsoma kazar a cikin ruwa bayan ƙanƙarar ta narke, ta yayyanka ta ta ɗora farfesu. Wai ta hango a kicin ta ɗebo guda 10 tana sakin murmushi. Gaba ɗaya ta fashe ta soye shi. Ta ɗora ruwan ti ɗan kaɗan daidai cikinta. Kafin wani lokaci Uwani ta haɗa kwanuka sun kusa 5 a gabanta. Sai da ta je ta saka wa ƙofar sakata sannan ta bar da tana faɗin, "Shegiya Anti Shukura, dama tana da wannan kayan daɗin jiya ta barin da shinkafa. Wannan gada mugun hali da kika wurin mami dai baki ci gaji abin arziki ba." Uwani ta yi maganar tana zuge cinyar kaza a bakinta. Limshi ido ta yi jin daɗi ya ratsa ta ta ce, "Yau ai dama abinka da cikin mutumin ƙauye. Dole na tuna kura na ɗebi banza sun raina. Don da dama an ce wa manta raka bati sidda. Wanda ya gabati ya ƙyale ya huwa jahilin shi jahili ne." Uwani tana cin abinci tana surutu sai gashi kaɗan ta rage. Ta ja gefe tana gyatsa. Daga can ta hangi AC, hannu ta sa ta latsa ta ce, "A dole mu murji banza tunda babu a house. Allah ya dai hore wa daɗi, mu ma ya saka mana AC ko ma ƙara jin daɗin duniya." Uwani na cikin surutu bacci ya awon gaba da ita. Fuska ɗauke da damuwa daɗi ya dubi Jafar ya ce, "Wace irin muhimmiyar magana gare ka?" Jafar ya ce, "Jiya da daddare aka saki list na peace speaking. To sunana yana ciki, za a yi referral ɗinmu zuwa ƙasar Sudan. Abin da ya kawo ni zan je Bompai, akwai form ɗin da zan cike na submitting a can. Jirgi muka biyo ni da DC Musa Jobe, shi yasa ma ban kira ba." Shiru daɗi sannan ya sauke ajiyar zuciya ce, "Shikenan, Allah ya bada sa'a ya tsare ku a duk inda kuke." Jafar ya lura da sanyin jikin mahaifinsa, don haka ya saki murmushi ce, "Ai ba daɗe ya zame ba daɗi.
Ina jin bai fi shekara 1 zuwa 1.5 ba. Dadi zai magana, Dada ta katse shi da cewar, wai Jafar za a kai Sudan aiki? Magana ta gaskiya babu inda za shi. Kai Mamman, baka jin labarin kashe-kashen da ake yi? Maza kira min shugaban 'yan sandan na duk duniya. Wallahi sai na sa ya sallami Jafar daga aiki. Gudun kada Dada ta ja maganar ya sa Baba Mustapha ya ce, yanzu dai bari mu gama da wannan matsala sai a ji da ta Jafar ko Dada? Dada ta kalli Mami da ke sunkuye ta ce, duniya da lahira dai Jafar ba zai ga matsala ba. Saratu da Lado su ne a cikin matsala dumu-dumu. Malam ne ya gyara murya sai ya tambayi Malam Harisu a yaushe ne zai mayar da su Lado yadda suke. Malam Harisu ya ce, shi kam Lado a daren yau ma zai koma yadda yake, wato cikakken namiji. Ita ku Saratu sai dai ta yi zaman jiran tsatsafowar gashi, don ina kwashe mata gashin kanta zuwa jikata ta ƙone shi, saboda haka sai ta jira zai tsatsafo a hankali. Ya nuna Mami yana ci gaba da faɗin, kuma daga yau ki daina saka hassada, baƙin ciki ko ƙyashi akan abin da wani yake da shi. Idan ba haka ba kuma wata rana sai kin kai kanki wurin da za ki kashe kanki. Domin kowa kika gani a duniya da arzikin da Allah ya kaddara zai samu. Wani baya taɓa yi wani arziki, don haka ki cire wannan baƙin ƙadarin na zuciyarki. Abu na gaba da zan faɗa miki kuma, ki samu mai kiwon ki nemi yafiyarta, idan ba haka ba ki tafi da haƙƙinta. Shiru wurin ya ɗauka, kan Jafar ya ɗaure yana mamakin kalaman Lado. Sai dai ganin sauyin halittar Lado ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. A ɓangare ɗaya ya sake mamakin dalilin da zai sa Lado ya faɗa mahaifiyarsa maganganu marasa daɗi haka. Mami shiru ta yi tana gyaɗa kai, sai dai har a ranta ba ta jin za ta iya samun uwa ta nemi yafiyarta, don tsanarta tana nan a zuciyarta bata sauya ba. Malam Mai Bakara ne yawa Malam Harisu godiya sannan suka yi sallama. Malam Harisu ya dubi Dada ya ce, Fillo, to sai yaushe zan sake kawo miki ziyara? Dada ta waro ido waje ta ce, a'a a'a Malam Harisu, zumunci kamar wanda ya haɗa mu ai ya raba ko? Ni dai sai dai in ce Allah ya bada ladan wanda aka yi a baya. Mutanen wurin suka saka murmushi don kowa ji yadda Dada ke magana ya san a tsorata take. Ba ɗauki lokaci ba Malam Harisu ya musu sallama, lokaci ɗaya Lado ya faɗi yana wata irin ya atishawa. Dadi, wai me ke faruwa ne? Jafar ya tambaya. Ga mahaifiyarka nan, ita ya kamata ka tambaya tunda har yanzu ta gagara gane Annabi ya fako. Dadi ya faɗa cikin zafin rai. Dada ta taɓo Jafar ta ce, yo Jafar, yau dai na ga ƙarshen Saratu. Ashe Saratu ce take sa ake kashe uwa na dabbobinta? Nan take Dada ta zayyana wa Jafar abin da ya faru. Ransa ba ƙaramin ɓaci ba. Ya furzar da iska mai zafi a hankali ya ce, Allah ya kyauta. Dadi har bakin gate ya raka Malam Mai Bakara sannan ya ɗauko sadaka mai kauri ya bashi. Yana shirin rufe ƙofa ya ga a Daidaita Sahu ya sauke su Shukura ita da Salim. Kallon su ya du'a hargitse, ko takalma babu a ƙafarsu. Shukura na ganin Dadi ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Salim, lafiya, me ya faru? Ina uwa nan? Wani abu ne ya same ta? Dadi ya tambaya a rikici. Alhaji, ku bani kuɗi na zan wuce. Mai da sawun ya faɗa. Dadi ne zaro kuɗi ya miƙa masa ya rige hannun Shukura suka shiga ciki. Salim na biye da su fuskarsa duk ta yi zumu-zumu. Suna shiga ɗakin gaba ɗaya aka bi su da kallo. Sai a lokacin Dadi ya ce wa Lado ya fita ya zauna a waje. Har suka zauna kuka Shukura take. Baba Mustapha ya dubi Salim ya ce, kai Salim, lafiya, me ya faru muka gan ku haka? Salim ya shafo gefen bakinsa da ya kumbure sintim ya ce, aljanun wannan yarinyar uwani ne suka yi mana duka. Da sauri Jafar ya ɗago kafin kowa ya magana ya ce, uwani kuma? Me ya kai uwani gidanka? Jafar ya faɗa har ya ɓaci. Dadi ne ya faɗa masa abin da Mami ta gaya masa dangane da rashin lafiyar Shukura da kuma tafiyar uwani. Dama uwani na da aljanu, anya ku Shukura, haka kawai uwani za ta tayar da iska? Na tabbatar ruwa baya tsami banza, dole akwai dalili. Dadi ya maganar yana kafa su Salim da kallo. Salim ne ya mare ta, Shukura ta faɗa da sauri. Shi ma Salim ya ce, muka dai mare ta, ke ma ba mari bi kika mata ba? To ƙarfi na da naka ɗaya ne? Ai marin ka yafi nawa, kuma kai ma mari biyan ai kai mata. A zafafa Jafar ya katse Shukura da faɗin, ya isa. Don tsabar rashin mutunci matar ta ce wani ƙato zai sa hannu ya mara? Kana da hankali ko Salim? Wallahi sai na nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne. Gobe ba za ka sake aikata makamancin haka ba. Kuma daga yau ban lamunce uwana ta sake zuwa gidan kowa ba ba tare da an sanar da ni ba. Saboda tsabar ɓacin rai Jafar ya manta da su Dadi da ke gabansa. Daga Baba Mustapha, Dadi da Dada da Anti ba ƙaramin mamaki suka ji ba ganin yadda hakan ya ɓata ran Jafar. Banda Mami da ta yi sauraro tana mamakin wayo Jafar ne a gabanta yake ikirarin uwa na matarsa ce, har akan an mare ta yake ta da jijiyoyin wuya. Baba Mustapha ya dafa Jafar ganin jikinsa na rawa ya ce, zauna Jafar. A daƙile zauna yana huce, zuciyarsa na ɗaci. Yanzu ina uwa nan take? Dadi ya tambaya cikin haɗin baki a sanye suka ce, mun baro ta a gida. Don yadda Jafar ya birkice musu ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Jafar na jin amsar da suka bayar ya miƙe yana faɗin, Dadi, ina kiɗin motar ka, zan je na ɗauko ta.
Dadi ya ɗauko key ya miƙa masa, don shi kansa ransa a ɓace yake. Ya tabbata kuma duk wannan abin da ya same su sake ne daga wurin Mami tun farko. Uwani sai bayan wani lokaci ta farka, ta kwashe kwanukan da ta kai su kicin. Brush ta sake, sannan ta fara haɗa kayanta tana murmushi. Dan ta san duk inda su Shukura suke yanzu sun kai wasu Daɗi rahoton abin da ya faru. Wayarta ta ɗauko ta ga miss call rututu, gaba ɗaya na Jafar ya fi yawa. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Tana shirin kiransa ta ji bugun gida kamar za a balle ƙofar. Ta window ta leƙa, bayan Gali ya buɗe masa, ta hango shi ya shiga cikin gidan. Zaro ido ta tana mamaki. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fita, a lokacin har ya fara kwala mata kira. Turus ta a gabansa tana mamakin yaushe ya zo garin. Ta ƙarasa gabansa a hankali ta ce, "Ya Jafar, kai ne da gaske? Don Allah yaushe ka zo garin?" Ƙura mata ido ya ga fuskarta ta ɗan kumbura. Ga kumburin mari, ga kuma na baccin da ta yi. Bai amsa mata bai saka hannunsa ya shafa gefen fuskarta. "Wuce mu tafi," ya furta mata a taƙaice. "Bari na ɗauko jakata," Uwani ta yi maganar tana juyawa. A gaggauce ta ɗauko jakarta da duk wani tarkacenta ta fito. Gali ya bi ta da ido yana mamaki yadda ta sauya lokaci ɗaya kamar ba ita ce ta biyo masu gidan da gudu ba, har da harharar da ta yi masa ɗazu da ta tsorata shi. Wani na shiga mota Jafar ya dube ta ya ce, "Uban waye baki umarnin zuwa gidan Shukura?" "Mami ce," Uwani ta yi magana tana ɗauke kai gefe. "Ba mami ba, daga yau ko Daddy ne ce ki tafi wani wurin baki sanar da ni ba, wallahi sai na bata miki rai. Mami ce take auren ki ko ni?" Uwani ta taɓa baki ta ce, "Ni fa kada ka sauke min kwandon faɗa a kaina. Ato, ba babar ka bace? Tunda ita ta haife ka kuma ita ta ce na zo gidan yarta, sai na wani bi ta kanka? Wai ni ya Jafar ma me ya haka lokaci ɗaya haka?" Jafar bai amsa mata ba yayin da ya ci gaba da kallon titi. Uwani ta sake taɓa baki ta ce, "Wallahi duk wannan shan kamshin da kake mini matsayin mu ya kusa zuwa ɗaya. Ai saura bai fi shekara 1.5 mai kandi ba. Idan na zama 'yar sanda sai mu dinga hura juna hanci." Wani haka ta zuba ba tare da Jafar ya tanka mata ba har suka zo gida. Faɗa sosai Daddy ya yi wasu Shukura, sannan ya sake jaddada maganar Jafar akan ko da wasa kada a sake tura Uwani wani wurin ba tare da izinin mijinta ba. Ya kuma ba wa Uwani haƙuri akan abin da ya faru. Shi kansa Jafar sai da Daddy ya haƙurƙurtar da shi sannan ya haƙura. Daga haka kuma ya ce su tashi su tafi, ko auta ba za ta ji ta yi mata aikin ba. Idan har ma taya ta aikin suke buƙata sai dai Salim ya ɗauko mata mai aiki. Shukura tana kuka haka ta saka kafa ta fita ita da Salim. Da za su tafi gida ma sai Daddy ne ya ba su kuɗin mota. Lado ya ba Salim takalminsa, ita kuma ta saka na Mami. Miƙewa Jafar ya zai wuce sashin su, Anti ta yi wa Uwani wani kallo, da sauri ta tashi tana murmushi ƙasa ƙasa don ta fahimci abin da take nufi. Da sauri ta je kusa da Jafar ta sakalo shi da hannu tana faɗin, "Waya Jafar, wace tsarabar ka kawo mini? Ni fa ka san ciki na sa a gaba." Su Daddy murmushi suka yi, Dada cikin jin daɗi ta ce, "Oh Allah, Allah ka nuna min ranar da zan ga 'ya'yan Jafar da Uwani." Cikin sauri Anti ta amsa da amin. Wani malolan bakin ciki ya turniƙe zuciyar Mami, tana raya sabon matakin da za ta ɗauka na wargaza tsakaninsu. Don ba ta fatan ta ga ranar da Uwani za ta haife jinin Jafar. Kamar wani sa'anta haka Uwani take tafe tana sake sakale shi, sai kuma ta buga tsalle idan ta yi magana ɗaya biyu. Shi dai Jafar bai tanka mata ba har sai da suka shiga ciki ya zauna a gajiye. Gefen kujerarsa ta zauna ta yi shiru ta ce, "Wai sai magana nake ya Jafar, kai banza da ni." Kan kujerar da yake kai ya dawo da ita sannan ya shiga shafa fuskar ta ce, "Ai ke ce baki iya tarba ba. Dama haka sauran mutane suke yi wa mazajensu? Ko haka kika ga Anti tana yi wa Daddy?" Sauri Uwani ta rufe baki tana dariya ta ce, "Kan balastin, ka ga yadda Anti take ji da Daddy kuwa? Ya sun ko kunyar mu bata ji wani lokacin." Jafar ya saki murmushi ya ce, "To kin gani? Ke kuma da kin gani sai dai ki hau tambayar tsaraba. Wai ma Uwani kina abin arziki a makaranta kuwa?" Uwani ta ɗan ɗaure fuska dan ba ta son raini ta ce, "To ya Jafar, ka ɗauka asarar kuɗin tara Daddy yake yi? Bari ka ji in faɗa maka. To yanzu ni ce assistant monitor a class ɗinmu." Ya ji daɗi sosai a ransa sai ya basar ya ce, "Ke za a ba assistant monitor, waye shaida?" Uwani ta tashi ta riƙe ƙugu sannan ta ce, "Ka tambayi Daddy mana. Ai shi yake karɓo result ɗinmu." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "To zauna mu magana." Jin yadda Jafar ya yi magana ya sa gaban Uwani ya faɗi, don har ga Allah ta yi tsammanin maganar aurensa da Safina zai mata. "Wannan zuwan da na yi, na zo ne na yin wasu cike-cike, sannan kuma na zo mu sallama da ku. Sakamakon insha Allah next week za mu wuce ƙasar Sudan. Kasancewar sunana yana cikin jerin ma'aikatan da za a aika daga nan ƙasa Najeriya zuwa ƙasar Sudan domin kwantar da tarzomar da ke tashi a cikin ƙasar." Jin haka ya sa Uwani ta zaro ido waje. Jafar ya murmushi ya ci gaba da cewa, "Kin san aikin mu dama ya gaji yawo, don haka ina fatan zaki taya ni da addu'a saboda yanayin hatsarin wurin da za mu fuskanta, kuma dama tafiya ƙarin ilimi ce, sannan duk abin da ya faru da bawa rubutacce yake a cikin kundin ƙaddararsa.
Jafar na zuwa nan a zancensa sai gani ya Uwani ta rushe da matsanancin kuka. Kukanta yake ji har cikin ransa, ya janyo ta jikinsa yana buga bayanta a hankali ya furta. Kukan kuma na menene ne? Hawaye bibi suka ci gaba da shatata daga idanun Uwani. Ya saka hannu ya goge mata yana mamakin kukanta. Gaskiya ni dai kada ka tafi ya Jafar, wallahi tsoro nake ji. Murmushi Jafar ya sake ya ce tsoro mai Uwani? Shiru dai ta kasa magana saboda yadda ƙirjin ta ke bugawa. Ko tsoro kike ji kada a kashe ni? Ba ke kika ce idan muka rabu zaki auri mai ƙaunar ki ba? Ko kin manta? Idanun Uwani suka sake zubo da ƙwalla, ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa har cikin jikinsa yana jan bugun zuciyarta. Ai wannan ba mutuwa ba ce, kawai dai idan ka sake ni ne zan auri wani, tunda kai ma Safina kake so. Amma wallahi ba na son ka tafi, ba na son wani abu ya same ka. A ransa ya ji zafin kalaman Uwani, wato har yanzu dai bata jin irin abin da yake ji a kanta. To masu sauraro, bara mu dakata nan domin jin ya za ta kaya a gaba, za mu dakata kafin mu dawo. Sai dai kuma shi abin mamaki, Jafar ya fara santa kenan, to ga tafiya ta bullo, ga kuma auren Safina da zai kafin ya dawo ne ko sai ya dawo? Duka wannan amsoshi yana a gaba a cikin kashi na 19 kenan. A ƙaƙara ƙaƙa mu je zuwa bisalam masu sauraro.